Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu daidai wannan lokaci domin faɗakar da junanmu da kuma tunatar da junanmu musamman akan wannan sabuwar shekara da muka shiga ta musulunci, shekarar 1446, waccan mun mata ban kwana. Muna fata kurakuran da muka yi a waccan shekara Allah ka yafe mana, ayyukanmu na alkhairi Allah ka karɓa mana. Wannan shekara da muka shiga sabuwa, Allah ka sa mun shiga a sa'a, ita ce shekara ta musulunci, shekarar musulunci kenan. To don haka na ga ya dace mu zo mu yi bayani da kuma tunatarwa akan waɗannan kwanaki ko wannan wata na Muharram. Shine watan farko na musulunci, yana da tarihi mai kyau a musulunci. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihain, hadisin Abi Bakra daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa haƙiƙa zamani ya juya kamar yadda yake yanayinsa. Ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa, sai manzo Allah yake cewa shekara dai wata 12 ce, daga ciki akwai watanni guda huɗu wanda suke masu alfarma, guda uku a jere suke, su ne Zulqa'ada da Zulhajj da kuma Muharram, sai kuma Rajab Mudar, wanda shine yake tsakanin Jumada Ula da kuma Sha'aban, ma'ana Jumada da kuma Sha'aban. To wannan su ne watanni arba'atul hurum da aka yi magana, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard. Saboda haka sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya magana cewa haƙiƙa a cikin shekara akwai watanni 12. A cikin 12n nan akwai guda huɗu wanda suke masu alfarma, masu girma a cikin addinin musulunci. Shi yasa daga ƙarshen ayar Allah yake cewa fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawukanku a cikin waɗannan kwanaki ko cikin waɗannan watanni masu albarka wanda muka bayyana. Su ne wannan watanni guda huɗu kamar yadda muka ce. Domin a cikin waɗannan watanni, a musamman masu alfarma ɗin, mutanen jahiliya sun kasance sun canja abin da Allah ya umarce su, sun gabatar da abin da Allah ya haramta, suka halatta abin da Allah ya haramta musu. Wanda Allah ya haramta, fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawukanku a cikinsu. Saboda haka a daidai wannan lokaci sai suka halatta wa kansu yin yaƙi, suka sanya watan Safar ma shine a matsayin madadin watan Muharram. To sai Allah maɗaukin sarki ya zo ya zarge su akan wannan al'amari a cikin ayoyin Alƙur'ani, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa haka. Aka faɗi waɗannan watanni guda huɗu cewa watanni ne wanda suke masu alfarma, masu daraja a cikin musulunci. To saboda haka a cikin waɗannan watanni, kamar yadda mun karanta aya, sannan ya zo abin da ya sa aka kirawo su arba'atun hurum, ma'ana ashhurul hurum, Watanni wanda suke masu alfarma, saboda Allah maɗaukin sarki ya haramta wasu abubuwa a cikinsu kamar haka. A cikin waɗannan watanni an haramta yin yaƙi a cikinsu saboda falalar waɗannan watanni guda huɗu. Sannan kuma akwai falala ta ibada a cikin waɗannan watanni masu albarka, domin a cikinsu an keɓance waɗannan watannin masu alfarma don saboda girmansu da kuma fifita ibada a cikinsu. Saboda haka sai musulunci ya zo ya kwaɗaitar da a yi azumi a cikin waɗannan kwanaki, musamman a cikin hadisin Abi Huraira radiyallahu an, manzo sallallahu alaihi yake cewa musamman shi watan Muharram ɗin, hadisi ya zo yake cewa abdalu siyami ba'da Ramadan shaharullahi Muharram, mafificin azumi, mafi falala azumi bayan watan Ramadan na farilla, duk wani azumi da zaka yi shi wanda ya fi kowanne falala shine watan, ma'ana azumin da zaka yi shi a cikin watan Allah al-Muharram, shine azumin Tasu'a da Ashura, ma'ana Tasu'a da Ashura. Wannan shine mafificin azumi bayan watan Ramadan. Za mu zo za mu magana akan falalayin azumin ranar 9 ga wannan wata da 10 ga wannan wata ta wannan shekara ta musulunci. To shine sai ya ce wa abdalus salati ba'da al-farida salatul layli, mafificiyar sallah bayan sallar farilla ita ce sallar dare. To a cikin wannan hadisi sai aka yi bayanin falalar wannan wata na Muharram da muke magana a kansa, domin a cikinsa akwai falala ta yin azumi. Abin da yake kan musulmi shine ya lizumci ko ya ribaci waɗannan dama, waɗannan damammaki ko waɗannan dama da take cikin wannan wata mai albarka. Abin da nake so in faɗakar da mutane a nan shine shi wannan wata na Muharram wata ne mai albarka. Ana so a yawaita azumi a cikinsa ma gaba ɗaya. Za ka iya azumi ɗaya, biyu, uku a watan gaba ɗaya, a yawaita azumi ba adadi. To amma mafificin azumin da za ka yi shine na ranar 9 da 10 na wannan wata. Saboda haka yana da kyau a azumci waɗannan kwanaki na wannan shekara mai albarka. Kuma azumin zai kama ranar 15 ga watan 7 na wannan shekara, ranar Litinin da Talata mai zuwa in Allah ya kai mu. 15 ga watan 7, Litinin Talata. Ranar Litinin shine 9 ga wata, ranar Talata shine 10 ga watan wannan wata na Muharram, shine ake ce masa Tasu'a da Ashura. Sai mutum ya azumci ranar 9 da 10 a haɗe, ko kuma idan bai samu dama ba sai azumci iya ranar 10 ga watan saboda larura ko saboda wata larurar da ta hana shi yin wannan azumi. Saboda haka shine aka ce mutum ya yawaita azumi a wannan kwanakin na wannan wata Muharram gaba ɗayansa ana yawaita azumi. Da kuma mafificin azumin da zaka yi shine na 9 da 10 na wannan kwanaki masu albarka. Saboda haka shine ake ce masa azumin Tasu'a da Ashura. Hadisi ya zo, hadisin da Muslim, Imam Ahmad ya fitar da shi, da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi a cikin hadisin Abi Qatada radiyallahu an. Hadisin Abi Qatada radiyallahu an yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wasiyam yawmi Ashura ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu. Yin azumin ranar Ashura ina fata ga Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kankare zunubin shekarar da take kafin shi, ma'ana shekarar da ta riga ta wuce, tunda shekara ce ƙarshen shekara ce ta musulunci ta ƙare, to kuma ga farkon shekara ka shiga, to ana fata zunuban da kai a cikin waccan shekarar da ta wuce, in kai wannan azumin sai a wanke ka, a wanke ka, a gafarta ma zunubanka, za ka shiga sabuwar shekara fresh insha Allah, an wanke ka daga zunubi. To yana daga cikin hikimar yin wannan azumi, ka yi azumin wannan Ashura ɗin, shine za a kankare ma zunubin shekarar da ta riga ta gabata, tunda wannan sabuwar shekara ce aka shiga. Wannan hadisi ne wanda yake mai falala, kuma a cikinsa akwai falala mai girma wajen yin azumin wannan Tasu'a da Ashura ɗin.
Domin za a kankare zunubin shekarar da ta riga ta gabata. Kuma wannan yana nuna falalar wannan wata na Muharram a musulunci, shi yasa aka ba da yin wani azumi na musamman a cikinsa. Abin da yake sunna a cikin wannan wata na Muharram, tunda shi muke magana a kansa yanzu kuma shine wanda muka shiga, shine a girmama wannan wata ɗin. Saboda haka yana daga cikin girmama wannan wata a bar yin yaƙi a cikinsa. Saboda tunda Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kanku a cikinsa. Sannan a yawaita na daga abin da yake biyayya ga Allah, ba'at kenan, duk abin da yake da'a ga Allah, kamar salatin annabi, karatun alqur'ani, istighfari, hailala, subhan, duk dai gashi nan ba'at wal qurbat, da kuma abin da yake neman kusanci ga Allah. Abin neman kusanci ga Allah shine kamar misali a dinga yanka, kama a ba da sadaka, kama a ba da kyauta, a je a yi zumunci da sauransu dai, qurbat, abin da yake neman kusanci ga Allah a yawaita cikin wannan wata mai albarka na Muharram, musamman azumtar wannan rana ta 10 shine Ashura. Shine ake ce masa in zaka hada da Tasu'a din da Ashura, 9 ga wata da 10 ga wata shine abin da ya kamata. To sai abin da nake so na faɗakar da al'umma a daidai wannan lokaci, musamman a cikin wannan wata na Muharram, akwai bidi'o'i da aka ƙirƙire su, abubuwan da suke munana wanda ba musulunci bai zo da su ba aka ƙirƙiro. Mutane sun farar da su, mutane sun ƙirƙiro su, musamman wasu bidi'o'i manya-manya guda biyu za mu magana a kansu. Bidi'a ta farko shine bid'ar baƙin ciki a cikin wannan wata mai albarka tun daga farkonsa har ƙarshensa, da haramta wa mutane yin farin ciki a cikin wannan wata. Shine kamar misali yadda Rafida suke yi, idan aka ce yau 1 ga watan Muharram, to daga nan za su fara yin baƙin ciki, su dinga sa baƙaƙen kaya, su dinga marin jikinsu, su dinga yankan jikinsu, su dinga baƙin ciki da waƙoƙi na jana'iza, da waƙoƙi na baƙin ciki, da la'ance-la'ance, da munanan maganganu, da zagaye gari ana ta abubuwan da bai kamata ba, ana zagin bayan Allah tun daga sahabbai wanda za su biyo bayan su. Saboda haka wannan babbar bid'a ce wacce ake farar da ita a wannan wata mai albarka na Muharram. Da zarar an ce 1 ga wata musamman zuwa 10 ga wata, za ka ga suna sa baƙaƙen kaya, suna munanan abubuwa wanda bai kamata ba, har ana ma haramta wa mutane yin farin ciki a cikin wannan kwanaki ko a cikin wannan wata mai albarka. Daga cikin bid'ar da aka ƙirƙiro shine haramta yin aure a cikin watan shi Muharram ɗin, wannan wata da muke ciki, musamman Rafida ɗin suna haramta a yi aure a cikin wannan wata, tunda wata ne na baƙin ciki da damuwa, bai kamata a yi aure a wajensu ba, su a gare su. Ba amma a musulunci ba wani wata da aka haramta maka yin aure, kowanne wata za a iya yin aure a cikinsa, an halatta, ba haramun ba ne. Duk canfi ne na mutane a ce akwai watannin da ba a ɗaura aure a cikinsu, kaza da kaza da kaza, babu wannan a cikin musulunci. Wannan shine abin da yake ana bayyana wannan baƙin ciki a fili da wajaje da ake zuwa domin a bayyana, har zaman makoki ake yi, musamman ranar 10 ga watan Muharram. Za ka ga sun taru a masallatai ko a majalisai ana zaman makoki tun daga ranar 1 ga wata, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Za ga suna zuwa kullum, za a je masallaci a yi awanni ana zaman makoki, wai na kashe Husaini a lokacin da aka kashe a Karbala, kamar yadda za mu zo magana a kai nan gaba. To wai an kashe shi ta hanyar zalunci, don haka suke zaman makoki, suke ta abubuwa wanda bai kamata ba. Ga manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya fi kowa falala da daraja, ba a taɓa rawaitowa an ce sahabbai suna masa zaman makoki ba saboda mutuwarsa, a ce in shekara ta zagayo an zauna ana taron tuna barin manzon Allah duniya. Kaga manzon Allah shi ya fi daraja. Su ma kansu kaga me yasa ba su yi wa Annabi Musa in gaskiya ne, sai dai wani wanda yake jikan annabi. To kaga wannan bid'a ce wanda suka kirkiro ta, kuma bata ne wanda musulunci bai zo da shi ba. Saboda haka a cikin Ashura Allah maɗaukakin sarki, ma'ana 10 ga wata kenan da muke magana, Allah maɗaukakin sarki ya girmama Sayyidina Husaini bin Ali Sayyidina ɗan Aliyu, ma'ana Sayyidina Husaini ɗan Sayyidina Aliyu. Allah ya girmama shi da yin shahada a cikin shekara ta 61 bayan hijira. Shekara ta 61 a cikin shekarar hijira kenan. Ya yi shahada a wannan lokaci bayan an kashe shi, shi Husaini kenan ɗan Sayyidina Ali. Da aka kashe shi da ɗan uwansa Hassan ɗin a wannan shekara, kamar da aka ba da labari, kuma manzo Allah ya gaya mana cewa su ne shugabannin matasan aljanna, Sayyidina Hassan da Husaini. Saboda haka Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi da waninsa. To dalilin wannan shekara ta 61 da aka kashe Sayyidina Husaini, ita suke kira ranar baƙin ciki, ranar baƙin ciki. To shine sai ake fita a dinga yawo, a dinga zaman makoki, ana yaga kaya, ana ƙona jiki, ana yanka jiki, ana waƙe-waƙen baƙin ciki, waƙe-waƙen la'ance-la'ance, zage-zage da sauransu. Kaga da wannan abin da aka ƙirƙiro ne wanda baya daga cikin addinin musulunci. Wannan ita ce bid'a ta farko. Bid'a ta biyu, bid'a ta farin ciki. Su kuma akwai wanda su kuma ba baƙin ciki suke a wannan kwanakin ba. Ranar 10 ko 9 da 10 ko 10 ma gaba ɗaya ana ce mata ranar farin ciki ne. Su kuma nawasif kenan. Su kuma nawasif sun kasance su ne waɗanda suka jingina suke adawa da shi Sayyidina Husaini. Su kuma ƙiyayya suke ga Sayyidina Husaini da ahalin baitin Annabi. Ba sa son Sayyidina Husaini, ba sa son iyalan gidan Annabi. To su kuma a wannan ranar tunda an kashe maƙiyinsu Sayyidina Husaini, to sai suke fitowa su dinga nuna farin cikinsu a wannan kwanaki. To kaga duk wannan su ma ɓata ne, saboda shi yasa aka kira wasu da nawasib ɗin, saboda sun kasance suna ƙiyayya ga ahalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawa waɗannan mutane, mafi galaba daga cikinsu, mafi yawansu sun fito ne daga cikin kawarij, daga cikin kawarijawa da wanda suke jahilai, waɗanda suka fuskanci abin da yake mummuna da mummunan al'amari, da ƙarya da ƙarya, da kuma abin da yake sharri, da kuma abin da yake bid'a, da abin da yake sun sanya shi a cikin wanda sun kawo hadisai na ƙarairai wanda baya daga cikin addinin musulunci. Saboda haka su ne ake cewa a Hausance wanda suke magana wannan cika cikin watan cika ciki, to su ne nawasifa. Asali mu mutanenmu musamman Hausawa akan kawo musu abubuwa su yi abin da kyakkyawan niyya, amma ba su san menene asalin abin ba. To don haka ya ku Hausawa da wanda suke irin waɗannan ɗabi'a ta cika ciki, to asalin wannan farin cikin da ake aka ce duk wanda bai yalwata wa iyalansa ba ranar 10 ga wata za a cika cikinsa da wuta, hadisai ne na ƙarya. Asalin wanda suke yin wannan su ne maƙiya ahalin Annabi, maƙiya iyalan Annabi, maƙiya Sayyidina Hussein. Su suke yin wannan farin ciki. In ka yi wannan ka yi koyi da waɗancan, kana ƙiyayya da manzon Allah kenan, kana ƙiyayya da iyalan Annabi kenan. Domin duk wanda ya ƙi iyalan Annabi ya ƙi Annabi ne directly. Duk wanda ya ce baya son ahalin gidan Annabi, baya son Husaini da Hassan da Husaini, to wannan directly yana nuna ƙiyayyarsa ne ga Annabi. To saboda haka mutane a gane, bai halatta a musulunci a yi farin ciki a wannan kwanakin a ce an yi watan cika ciki ba, ko kwanakin cika ciki, a dafa abinci, a ɗinka kaya, a yi waye, har da nama da sauransu. Wannan kuskure ne, bid'a ce mummuna a cikin musulunci. Ba a farin ciki a wannan kwanakin, ba a baƙin ciki a wannan kwanakin, sai dai a yi azumi na 9 da 10 ga wannan wata. To saboda haka su kamar da muka faɗa mafi yawancinsu daga khawarij suka fito da kuma jahilai da suka zo. Shi yasa Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya faɗa a cikin Minhajul Sunnatin Nabawiyya, ya yi magana mai kyau a wannan ɓangare. Yake cewa sheɗan ya kasance dalili ne da ya shiga lokacin da aka kashe Sayyidina Hussein radiyallahu anhu a wancan shekara da muka faɗa, shekara ta 61. To sai sheɗan ya yi amfani da wannan dama, in ji Ibn Taymiyyah, yake cewa sai mutane suka farar da bid'o'i guda biyu manya-manya, bid'ar farin ciki da bid'ar baƙin ciki, kamar yadda muka bayani. Sai ya ce ranar Ashura su waɗancan rafida 'yan shi'a kenan suna nuna baƙin cikinsu ta hanyar marin fuskarsu da kururuwa da kuka Ƙin shan ruwa, a zauna cikin ƙishirwa, da abin da yake waƙa, ma'ana rera waƙoƙi wanda suke nuna baƙin ciki, da kuma abin da zai kai zuwa zagin magabata, in ji Shekul Islam Ibn Taimiyya. Duk a wannan kwanakin suke zagin magabata da la'antarsu, kamar sahabbai da sauransu, da Nana Aisha, suna riƙo wannan karya da sauransu, wal iyaz billah, su dinga yawo da ita cewa ita ce, su dinga zagin Sayyidina Abubakar da Umar da sauran manyan sahabbai. Ya ce to wannan abin da yake ba wajibi ba ne suke aikatawa, kuma ba mustahabbi ba ne da ittifaƙin musulmai gaba ɗaya, bai halatta ba, in ji Shekul Islam Ibn Taymiyya. Ya ce ya kasance a garin Kufa wasu mutane wanda suke muntasirina, wanda suke ƙiyayya ga shi Sayyidina Husaini, da kuma wasu mutane wanda suke ƙiyayya ga shi Sayyidina Ali da ‘ya'yansa gaba ɗaya. To sai suka farar da abin da yake wannan bid'a ɗin. To da suka farar da wannan bid'a ɗin shine ake ce musu nawasif. Saboda haka su ne nawasif da suke ƙiyayya ga ahalin baiti, ma'ana iyalan gidan Annabi. Wancan Rafida suna farin ciki da wannan mutuwar Sayyidina, wannan kai bakin ciki da mutuwar Sayyidina Husaini, iya shi kaɗai suka tsaya, ba sa magana Hassan ɗin. Kaga lokaci ɗaya aka kashe su, ga Hassan ga Husaini, amma ba sa magana Hassan, Husaini kawai. Iya Husaini da wasu 'yan tsirarin sahabbai suke so, duk sauran sahabbai a wajen su kafirai ne, 'yan wuta ne su a wajen su, Hanna na Aisha da sauransu, wal iyaz billah. To kaga wannan bata ne, kuskure ne, halaka ce. Saboda haka su kuma nau'i na biyu nawasib su ne waɗanda suke ƙiyayya ga Sayyidina Husaini da kuma suke ƙiyayya ga iyalan gidan Annabi, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan bid'a sai ta zamto bata, domin kullu bid'atin dalala kamar yadda aka faɗa. To sai Malam Ibn Taymiyyah yake cewa bayan dukkanin bid'a, kowace bid'a bata ce, sai ya ce ba a so ba, bai zamto mustahabbi ba ga dukkan wasu magabata, musamman magabata wanda suka yi a shugabannin mazhabobin nan guda huɗu, ba wani ɗaya daga cikin wanda ya ce mustahabbi ne, wanda ya ce abu ne mai kyau a irin waɗannan abubuwa, da wasunsu ma wanda suka biyo bayan su daga cikin malamai, ba wanda ya halatta irin wannan bid'a wacce muka yi magana ta farin ciki ko ta baƙin ciki. Dukkaninsu ba su yarda da wannan ba. Wannan shine zancen da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin sunnatu, ma'ana Minhajus Sunnatin Nabawiyya. Saboda haka abin da yake kanmu shine abin da yake wajibi a kanmu a wannan kwanaki, ya kamata a ce mun yawaita abin da yake ibadu da biyayya ga Allah Maɗaukin Sarki da duk wani abu da za a nemi kusanci da shi wajen Allah Maɗaukin Sarki, wanda dalilai suka nuna akan cewa wannan ayyuka ne na ƙwarai, ayyuka ne masu kyau, musamman yin azumi a waɗannan kwanaki na 9 da 10 na wannan wata na watan Al-Muharram. Saboda haka daga ƙarshe saƙon da muke so mu baya a nan shine mutane ya kamata a fahimci waɗannan abubuwa da muka yi magana a kansu. Watan Muharram wata ne mai daraja, mai albarka. Shine farkon shekara ta musulunci, shine wata na farko a cikin watannin musulunci. Kuma mun ji aya ɗazu cewa watanni guda 12 ne. Daga cikin 12n nan akwai guda huɗu wanda Allah ya ba su falala ta musamman. Daga cikinsu akwai Muharram, wanda ake ce masa shaharullahi, watan Allah. Watan Allah ma ake ce masa saboda girmansa da falalarsa. Kuma a cikin wannan ranar 10 Allah Maɗaukin Sarki ya tseratar da Annabi Musa daga da ma'ana da mutanensa daga sharrin Fir'auna, lokacin da suka taho bayan sun guje wa Fir'auna suka zo gabansu ga kogi. Saboda haka sai suka ce inna lamudrakuna, mutanen Annabi Musa suka ce ya Annabi Musa, za su riske mu in mun koma, Fir'auna yake neman mu zai halaka mu. Nan kuma gaba ga kogi, mutuwa a gaba da mutuwa a baya. To sai Annabi Musa Allah ya masa wahayi akan cewa a nudrib bi asakal bahar, ka daki wannan kogin da sandarka, fanfalaka makana kullu firqin ka daudil azim. Saboda Saboda haka sai kece gida biyu shi wannan kogin, saboda haka sai suka wuce. Suna gama wucewa gaba ɗayansu, shi kuma Fir'auna ya shiga, sun gama shiga gaba ɗayansa da mutanensa. To sai Allah ya umarci kogi ya zo ya haɗe. Hatta iza adarakahu al-gharaqu qala amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Fir'auna ya ce shi ma fa ya musulunta. Sai aka ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. To saboda haka dalilin wannan tseratar da Annabi Musa da mutanensa da aka yi a wannan shekara, sai su bani Isra'ila suke yin azumin 10 ga wata, shine ranar ta ma'ana Ashura ɗin. Duk wata in ya zo na Muharram 10 ga wata sai su yi azumi don godiya ga Allah akan tseratar da su da ya daga wancan bala'in. To da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya ga Yahuda suna wannan azumi. To sai ya ce, me yasa kuke yin wannan azumi? Sai suka gaya masa ga dalili, shine dalilin da Allah ya tseratar da su daga shi Fir'auna da mutanensa. To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi yake cewa nahnu ahqqu bi Musa minku, ai mu muka fi cancanta da Annabi Musa fiye da ku. Saboda haka sai Annabi ya yi wannan azumin na ranar 10 ga wata na Ashura kenan. Sai ya ce idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa zan haɗa da 9 da 10, sai ya zamto mun yi azumi guda biyu don mu saɓa Yahudawa. Domin manzo Allah baya son yi tarayya da Yahuda a cikin ayyukansa, yana so in sun yi kaza a saba musu. To kuma kafin mu shekara mai zuwa sai Allah ya karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kai shekarar ba ya bar duniya ya wafati. Saboda haka malamai suka ce ya halatta idan azumin ya zo sai ka haɗa ka yi 9 da 10, shine mafi falala. Idan baka samu dama ba sai ka yi iya 10 ita kaɗai, ba a yin 9 ita kaɗai, sai dai ka iya 10 ita kaɗai, sai ka samu wannan zunubin, amma an kankare maka zunubin shekara guda ɗaya cikakkiya wacce ta riga ta gabata. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka sa za mu shiga wannan shekara a sa'a. Kurakuran da muka yi a waccan shekara da ta gabata Allah ka yafe mana. Abin da yake na ayyukanmu na alkhairi Allah ka karɓa mana. Allah ka sa mu dace a daure a yi wannan azumi, sannan a faɗakar da mutane, a tura musu wannan saƙo domin faɗakar da su da kuma tunatar da su da fayyace musu wannan al'amari da ake dukunkune shi ga al'umma da kuma abin da ake kawo shi ga al'umma a baibai, wanda mutane da yawa ba sa fahimta wannan saƙo. Shi yasa aka ya kamata, ma'ana shi yasa nace ya kamata in zo in yi wa al'umma bayani don su fahimta, domin faɗakar da junanmu da tunatar da junanmu. Allah ka datar da mu, Allah ka kai mu wannan kwanaki masu albarka don gabatar da wannan azumi masu albarka. Allah ka sa kuma idan mun yi, Allah ka karɓa mana, Allah ka yafe mana dukkanin zunubanmu. Daga ƙarshe muke cewa wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.